Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon da yadda za ku yi amfani da shi wannan abin da muke nuna muku ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. A wannan bidiyon insha Allahu za mu yi magana akan masu fama da matsalolin baki, ƙurajen baki ne ko yawan akwai abin da a turance ake ce mar mouth ulcer, ma'ana bakin mutum daga ciki yana ɗaɗewa ko kuma ya zamana yana ɗan jin ciwo ko ƙuraje ko kuma abu dai kaɗan-kaɗan wanda bakin shi yake ɗan jin ciwo. To insha Allahu in ya yi amfani da wannan hanyar da dukkan matsalolin baki, dadashinka kake so ya yi ƙarfi, haƙoranka ne idan kana brush suna jini, da dai duk irin waɗannan matsalolin, insha Allahu in dai ka yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, to za ka samu waraka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke faɗa, wannan abin da kuke gani, wannan ɓawon ruman ne. Ruman wanda ake ce mar pomegranate da Turanci, da Hausa ake ce mar ruman, da Larabci ma ake ce mar ruman. To wannan ɓawon shi ne. Kun gan shi nan? Kun gan shi nan? To wannan abin da aka cire a cikin shi kawai ‘'ya'yan cikin shi aka cire, ‘'ya'yan ruman ɗin su aka cire, wannan kuma ya zama na ɓawon ruman. To idan kana fama da matsalolin baki, ƙuraje ne ko kuma dadashinka ne yake ɗan tsatsagewa, ko kuma in kana brush kake ganin jini, duk ga wannan hanyar da za ku yi amfani da ita da ruman. In kana so haƙoranka su yi ƙarfi, su yi haske, dadashinka ma ya yi kyau, to ga yanda za ka yi. In ka sami ‘'ya'yan ruman ko kika sami ‘ya'yan ɓawon ruman, wannan ɓawon ruman ne da kika gan shi, ruman, duk wanda kika ce ruman, to wannan za a baki. Yana da fa'idoji da yawa sosai. Jiya mun yi magana akan yadda yake sa gaban mace ya matse cikin sauƙi ko da ta haihu ko kuma ta yi aure ta sake wani auren, to tana so ta yi gyara, to za ta iya amfani da wannan ɓawon ruman ɗin. To yau kuma ga yanda za a mar. Yanda za ki shi ne ko yanda za ku yi in kuka samu wannan ɓawon ruman ɗin, to sai ku wanke, ko kuma ku wanke shi ko ku bar shi a haka duk yanda kuka yi. Amma zai yiwu ki wanke shi, in kika wanke shi sai ki tafasa shi, ki tafasa shi. In kika samu kamar wannan a ruwa kofi 1.5 sai ki tafasa. In kika tafasa, kika tafasa ya dahu sosai ya tafasa, zai zamana ya ragu. Ruwan zai zamana kamar rabin kofin zai iya ƙonewa ma. Sai ya zamana bai fi kofi ɗaya ba, sai ki sauke ki tace. To za ki na iya kina kuskure baki da shi ko kana kuskure baki da shi, ka kuskure bakin ka kuskura kuskura ka zubar, ka kuskura kuskura ka zubar. To insha Allahu in dai kana yin haka, ka kuskura kuskura ka zubar. Misali ka yi kafin ka kwanta yau, bayan ka yi brush ka wanke bakinka, ka yi ka kuskura ka zubar. Gobe ma kai kullum kullum in mutum yana yi, to insha Allahu zai wayi gari wannan matsalolin duka ya kau da su, ya rabu da su cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci.
Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Ku sha kayan mata safe da rana da dare har sai jikinku ya saba da shi, ba wai sai lokacin da za ku kwanta da oga ba. Kar ku dinga ɓata kuɗinku.